Barka da shigowa sashin gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. Nan kuma wata waƙar Hausa da ta yi fice a wajen mata da kuma manyan mutane ta haddasa matsalar mace-macen aure a cikin jihar nan. Duba da yadda mata suka ɗauki waƙar suke sanyawa yayin da suke wajen mazajensu, kuma suke ba su wani abu ko kuma su haska mazajen nasu tare da jin wannan waƙa. Akwai matar da aurenta ya riga ya mutu a dalilin irin wannan waƙar da ta yi kuma ta ɗora a shafinta na sada zumunta. Yayin da mijinta ya kalli wannan bidiyo kuma ya kalla a wayoyin abokanansa da dama, duba da irin yadda suke tsokanarsa da ɗan gala. Ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki gurin yadda ya kori matar daga gidansa kuma ya ba ta takardar sakinta. Hakan ne ya sa ake roƙon mutane da su daina ɗaukar furofaganda da kuma jita-jita domin yaɗawa a gari, hakan ba daidai ba ne. Wannan mata da ta nemi a sake sunanta ta bayyana akwai wani fitaccen gwamna wanda shi ma yakan yi rawa kuma yakan sanya waƙar da ya ga dama domin ya rinƙa rawarsa a koda yaushe. Kuma ba wannan ne karo na farko da aka gan shi yana rawa ba, duba da yadda za a iya cewa rawa al'ada ce wadda mutum yake ƙirƙirar wa kansa. To Allah dai shi kyauta. Nan ma kuma an samu wani namiji wanda ya fi zamanto kamar tilo a cikin irin waƙoƙin da ake sanyawa dai, shi ma ya kwaikwayi wani sashi a cikin waƙar, ya zo yake yi wa matarsa liƙi da kuma yarinyarsa wadda suke rawa a falo. To wannan waƙa ta yi ƙaurin suna duba da yadda waƙa ce ta soyayya, hakan wasu suke ganin ba laifi ba ne idan ka yi irin wannan a lokacin nishaɗi, kuma ana son ka ƙara danƙon soyayya tsakaninka da iyalinka. Kuma ba shi ne mutum na farko ba da ya fara irin waɗannan abu, akwai mutane da dama waɗanda sun kwaikwayi wannan abu yayin bukukuwan sallah da kuma nunawa mai gida farin cikin da ke zuciyarta. To an roƙi masu waƙoƙin soyayya da su rinƙa taƙaita kalamai, duba da yadda wasu suke ƙoƙarin shiɗewa ko kuma suke ƙoƙarin nuna wani abubuwa da bai dace a ce sun nuna ba a cikin waƙoƙinsu na Hausa. Duka dai daga cikin bukukuwan sallah, yayin da aka samu shi ma wani magidanci da shi da iyalinsa sukan more rayuwarsu, duba da yadda ake halin lockdown, hakan yana nuna cewa mutane sun fara dawowa hayyacinsu. Wasu kuma na tur da irin waɗannan abu, suna ganin wannan ba daidai ba ne a ce ka rinƙa koya wa yaranka da kuma iyalinka.